a cikin garin Potiskum, jihar mu ta Yoban, Najeriya. Kuma muna ci gaba da tafsiri a cikin Suratu Yusuf alaihi salatu wassalam. Jiya mun tsaya kan aya ta 28 ko 27?
25.
25 na bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال هي راودتني عن نفسي. وشهد شاهد من أهلها إن كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين. وإن كان قميصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقين. فلما رأى قميصه قد من دبر قال إنه من كيدكن، إن كيدكن عظيم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce qala hiya rawadatni an nafsi. Bayan wato sun yi guje-guje zuwa ƙofa, shi Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam da kuma ita uwar ɗakinsa Zulaika sun zo sun tarar da mai gida a bakin ƙofa, sun samu mijinta a bakin ƙofa. Wa alfa ya sayyida ladal ba. Ta fara yin magana saboda makirci irin na mata. Ta ce ma jaza'u man arada bi ahlika su'an illa an yusjana aw azabun alim. Wannan ma ɗin malaman tafsiri sun yi zantuka biyu dangane da ita. Wasu daga malaman tafsiri suka ce mace nafiya, wanda wannan zancen shine ya fi fitowa fili. Ma jaza'u man arada bi ahlika su'an, ba wata sakayya da ta dace da wadda ya nufi iyalinka da mummunan al'amari, illa an yusjana, face a kulle shi, au azabun alim, ko kuma a masa azaba mai raɗaɗi. Shine ma'anar mace nafiya kenan, ma'ana babu wata sakayya da ta dace da shi sai wannan. In kuma ya zama mace istifhamiya, sai ya zanto ma'anarsa ma jaza'u man arada bi ahlika su'an, menene ya kamata ya zama sakamakon mutumin da ya nufi iyalinka da mummunan al'amari, illa an yusjana, in ba a kulle shi ba, au azabun alim, ko kuma a masa azaba mai raɗaɗi. Wannan shi ya kamata ya zama sakamakonsa. Sai ya zama kamar istifhami ne, tambaya ta me ya kamata a masa in ba ɗayan abubuwan nan guda biyu ba. To duka suna komawa zuwa ga ma'ana ɗaya. To amma in ya zanto nafiya ɗin ce, ya fi wato fitowa fili, domin kamar ta riga ta yi hukunci a lokaci guda, ita ce mai ƙara, kuma a lokaci guda ita ce alkali. An gane, wato ta tabbatar a lokaci guda cewa ya yi wannan abun, sannan kuma gashi hatta iqtira ko hatta ma yi bayani na hukuncin da ya kamata a tayar recommending na hukuncin da ya kamata a masa, shine illa an yusjana aw azabun alim. To masu gaskiya ba sa shiru, kuma ba a rufe musu baki. Mai gaskiya baya shiru, dole sai ya bayyana bara'arsa, sai ya kuma bayyana gaskiyarsa. Kala, sai Annabi Yusuf alaihi salam ya ce hiya rawadatni an nafsi, ita ce ta neme ni ga kaina, ita ne ta nemi na bata kaina. Saboda haka abin da take tuhuma ta da shi ba haka ba ne. Kuma ka duba ladabin zance, tunda ita uwar ɗakinsa ce, kamar tana gaba da shi, Saboda haka bai ce ƙarya take ba, bai kuma furta wata magana ta gatsali ba. A'a, ya faɗi haƙiƙanin al'amari, ya ce hiya rawadatni an nafsi, wanda a cikin nan akwai koyar da ladabin magana. Shi yasa kullum muke cewa domin ka bayyana abin da ka fahimta ko abin da yake na gaskiya, baka buƙatar ka ci mutuncin kowa, baka buƙatar ka zagi wani, ko kai sai ka yi shagube a wani, ko sai ka yi zagin kasuwa. Kamar yadda yanzu matasan masu wa'azi na ƙarshen zamani abin da suka ɗauka kenan, cewa wai dole ba za ka faɗi ra'ayinka ko ka bayyana aƙidarka ba sai ka ci mutuncin wani. Kuma galibi a wajen awam, abin da aka gina su a kai gama gari, su wannan cin mutuncin sai suka ɗauka shine raddi. Shi kuma wannan daban, raddi daban. Raddi shine ka rushe abin da yake ba gaskiya ba, ka tabbatar da abin da kake gani shine gaskiya. To abin da ake so ya zama na ilimi. Shi yasa a Qur'ani ba zagi, ba cin mutunci, amma kuma tsagwaron gaskiya ne a cikinsa. Kuma duk wata aƙida da ka sani mara kyau, Qur'ani ya rushe ta. Saboda haka lokacin da fa kake bayyana abin da yake shine tsurar gaskiya, ko ka kira ƙarya ko baka kira ta ba, ko ka zage ta ko baka zage ta ba, ka riga ka rushe ta. To kuma dama rusa tan ake buƙata. To amma yanzu yau duk wanda raddi ya kai na ilimi, mutane ba su ganin sa a matsayin raddi. Wai dole sai in an yi shagube ko an kira suna ko an ci mutunci, an more baki, an yi nishaɗi, an yi shewa, an ji daɗi, sai a ɗauka wai wannan shi ne. To shi kuma wannan mutumin da yake mai ilimi, mai hankali, ba ka iya gamsar da shi da wannan. Amma idan ka bayyana gaskiyar nan cikin laluma, baka ci wannan ɗin kowa ba, kai wannan ba'ar ba, kai wannan zagin kasuwar ba, to mutanen da suke masu natsuwa, masu ilimi, sun fi gamsuwa da haka, sun fi gane wannan. Kuma dama menene manufar kai raddi ne? Manufar raddi fa ba wani abu ba ne illa mutumin da ya sauka daga layi, yake kan kuskure, ya gane kuskurensa, ya dawo kan daidai. Shine manufar yin raddi. Wanda yake ba daidai ba ya fahimta, ya gane, ya dawo ya yi daidai. Shi ne abin da ake buƙata. To amma yau galibin waɗanda suke yin raddi daga dukkan ƙungiyoyi, sai zanto ba wannan ne target ɗinsu ba. Shi kai da baka gane ba, ba buƙatarsa ka gane ba ne, ya ƙara ingiza ka, in ma a halake kake, ka ƙara dungurawa ka je ka halaka. Shi yasa da ya fara magana sai ya yi amfani da wasu kausasan lafuza wanda ba za ma ka iya jumuri da haƙurin ka saurare shi ba, balle ma ka ji gaskiyar da yake ɗauke da ita. Mutum yana fara magana ya riga ya jajjefa maka wasu manya-manyan bama-bamai a cikin magana, ya riga ya faɗa maka wasu kausasan kalmomi. To ko da ya zo da gaskiyar, kai ba za ka ga wannan gaskiyar ba. Shi ma kuma dama ba son yake ka fahimci gaskiyar ba. Da gaskiyar yake so ka fahimta, to zai yi amfani da lafuza masu taushi. Amfani da lafuza masu taushi kuma umarni ne na Allah. Allah ne ce udu ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izati hasana. Sannan Allah madaukakin sarki shi ce wa qulu lin nasi husnan fa qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yakhsha. Wannan shine abin da yake cikin Qur'ani. Amma sai aka juya hankulan mutane, sai aka mai da da'awa yanzu galibi a saha sai ta koma tarzoma. Ka faɗi kalmomi masu ƙarfi, masu zafi, wanda kake magana da shi, wanda kake kiransa ɗin nan, ba yadda za a yi da kai ma in haka aka maka ba za ka fahimta ba. Saboda haka kowane ɓangare sai ya zama ƙoƙarinsa ya zaɓo kalmomin da zai ji wa ɗaya ɓangaren ciwo da su. Me zai faɗa wanda ransu zai ɓaci, wai da hujjar su ma sun masa. Kaga an bi maganar Allah ke. Abinda Allah ke cewa qulu lin-nasi husna, ku riƙa gaya wa mutane zance mai kyau, zance mai daɗi, wanda mutum zai iya gane kuskurensa cikin ruwan sanyi ya fahimta. Dama kuma buƙatar ake fahimta ya gyara. Wannan ita ce manufar da aka gina da'awa, a jawo mutane ba a kore su ba, a kusantar da su ba a nesanta su ba. Ya zama babban target ɗinka yaya za a yi su gane. To ba yadda za a yi kuma mutum ya gane sai ka yi amfani da kalmomi na hikima, kamar yadda Allah ya ce bil hikimati, ya ce wal mau'izatil hasana. Da yawa masu wa'azi su da kansu in aka zaunar da su, tsakaninka da Allah, yanzu wannan wa'azi ne mai kyau, yanzu wa'annan kalmomin me ya haɗa su da wa'azi mai kyau? Kaga mutum yana tsalle yana dukan tebur yana cewa sai dai a mutu, sai a yi wa'azi, sai a ci kaza kaza, kuma waje a cikin wa'azi ne. To bayan da za a gane wannan ya ci karo da al-mau'izatil hasana, haka Allah ya ce.
Saboda haka ya ci karo da wa qulu lin nasi husna. Fir'auna fa za a je wajensa aka ce fa qula lahu qawlan layyinan, a gaya mai zance, zance mai taushi, in ji Allah fa. To kai duk wa'azinka ka kai Annabi Musa ne? Sannan kuma wanda kake kira dukkan garewarsa ya kai Fir'auna ne? To in Fir'auna za a ce fa qula lahu qawlan layyinan, to ina ga wani da kuke saɓani da shi a makotanku ko a unguwar? Kuma gaba ɗaya magana sai ka ga raddu fi'il ne. Wato in ka zo kai wa'annan kalmomin za a yadda cewa haka ne, Qur'ani ne, Allah ne ya faɗa. Amma wasu mutum ya ce maka to ai su ma haka suka mana. To su yanzu daidai ne in wani ya kauce ya sauka daga layi, kai ma sai ka sauka daga layi da hujjar cewa tunda ya kauce mu ma bari mu. Yanzu haka masu wa'azi suka koma a junansu. Su wane, su wane yan ƙungiya kaza sun faɗi maganganu masu kaushi, to mu ma za mu mai musu da raddi. Har ka ji mai wa'azi yana kafa hujja da jahiliya, la yajhalanna ahadun alaina fa najhala fawqa jahalil jahilina. To tunda sun mana wauta, to mu ma bari za su ga yadda ake wauta, za mu nuna musu mun iya wauta, akwai wawaye a cikinmu. Shikenan sai a zo kaga shikenan sahar wa'azi ta zama dandalin baje kolin wauta. To sai ya zama mutumin da bai iya fatiya ba, fatiyar da sallah ba ta inganta sai da ita, maimakon a yi ƙoƙarin ɗora shi a layin da zai tsira, sai ya zama wannan kawai aka koya masa. Allah Allah suke yi lokacin nasu wa'azin ya yi, su je su more, su ji daɗi, su ma su faffaɗi abin nan, a yi shewa a watse. To wannan baya gina al'umma, wannan rusa al'umma yake. Saboda haka ashe wajen ka bayyana gaskiya baka buƙatar ya ka ci mutunci, sai ka yi zagi, sai ka yi abin nan. Yanzu Annabi Yusuf a cikin kalma ɗaya isa ya ce hiya rawadatni an nafsi, ita ce ta nemi na ba da kaina. Shikenan ya isar da saƙon da ake so. To yanzu kaga an fahimci su waɗanda suke magana sun fahimci fa bai ba da gari ba. Wannan da'awar da ta yi a kansa, abin da take claiming ɗin nan bai fa yadda ba, ya musa ci hiya rawadatni an nafsi. To yanzu kaga shari'a za a yi kenan, za a yi shari'a. Magana shari'a kuma a kowace irin duniya aka ce shari'a, magana ce ta hujja, kowa ya kawo hujjar da zai tabbatar da da'awarsa. Ya ce hiya rawadatni an nafsi. To shikenan, wa shahida shahidun min ahliha, sai wani mai ba da shaida ya ba da shaida min ahliha, daga mutanenta. To malamai a nan ma sun yi ta ambata abu a ce wani jariri ne ya zo an kawo shi da sauransu. Duk waɗannan ma anzalallahu biha min sultan, Qur'ani bai ce haka ba. Saboda haka abin da Allah ya ce wani mai ba da shaida cikin mutanenta, kuma ka san in ka ji an ce dai shaida, galibi mutum ne mai cikakken hankali shi yake ba da shaida. To a wasu a cikin Isra'iliya suka ce a mijinta lokacin da ta tarar da shi a bakin ƙofa yana tare da wani cikin familinta, ya kawo musu ziyara gidan, wanda wannan kuma yana faruwa, wani dan baffa ya kawo ziyara, ko wani dan kawu ko dan baba ya kawo ziyara wa 'yar uwarsa. To ta same shi tare da mijin nata, shine wa shaida shahidun min ahliha. To sai ya zama yana da kaifin hankali, wato yana da basira. Allah ya kawo shi domin ba wa Annabi Yusuf kariya, cewa ai mun ji ku lokacin da kuke guje-guje, amma ba mu san wane ne ke bin wani ba, wa ke ƙoƙarin auka ma wani ba. Amma yadda za a warware abin cikin sauƙi shine, in kana qamisuhu qudda min qubulin fasadaqat wa huwa min al-kazimin. In ya zama rigarsa ɗin nan qudda min qubul, daga gaba aka yaga ta, to fasadaqat, abin da ta faɗi gaskiya ne, wa huwa min al-kazimi, shine makaryaci. To kaga sai ya fara da me? Da ɓangarenta, cewa in har an samu rigarsa ta gaba ne aka yaga, to lalle abin da ta faɗan nan gaskiya ne, shine bai da gaskiya, shine makaryaci. Wa in kana kamisu qudda min dubur, in kuma ya zama rigarsa daga baya ne aka yaga ta, to fa kazabat, da awar da ta yi ƙarya ne, wa huwa min as-sadiqi, shike da gaskiya. Sai ya zama a wajen yana ƙoƙarin gudu ne, ita kuma tana ƙoƙarin ta cin masa, ta kama rigarsa daga baya ta yaga. Falamma ra'a kamisahu qudda min dubur. To shikenan yanzu ya rage a ɗauko riga a ga daga ina aka yaga ta, tunda dama an ce ta yaga rigarsa, ko wa kaddat kamisahu min dubur. A ayar da muka riga muka wuce kuma dama an ce tana a wajen binsa da take ɗin nan ta yaga mai rigarsa daga baya.
To kaga wala Allah wajen ƙoƙarin yadda zai samu ya tsira daga wannan halakar da take ƙoƙarin ta auka shi a ciki, kila da ta yaga rigar ya jefar mata da rigar ya gudu. Yanzu buƙatar a koma cikin ɗakin ne inda suka yi ɗauki ba daɗin, a je a nemo rigar a ga yaya take. Kila lokacin da ake maganan ma shi yana tsaye ba rigar a jikinsa. Saboda haka aka je aka nemo riga, da aka duba sai aka samu riga ta baya aka yaga ta. Falamma ra'a qamisahu qudda min dubur, yayin da aka ga cewa mijinta ya ga rigar Annabi Yusuf ɗin nan daga baya aka yaga ta, kala sai ya ce innahu min kaidi kunna, wannan yana cikin kaidin ku na mata. Inna kaida kunna azim, lalle kaidin ku mai girma ne. Kaidin ku ku mata yana da girma, makircin ku yana da girma. Shi yasa aka ce Iblis ma yana tsoron kaidin mata, domin Allah ta'ala da ya tashi ambatan kaidin shaidan ya ce inna kaida shaidani kana da'ifa, kaidin shaidan yana da rauni. Amma kaga da aka zo magana kaidin mata aka ce inna kaida kunna azim, lalle kaidin ku yana da girma. To kaidin mata ya wuce duk tunani, kuma duk namiji wanda yake da mata ai ya san su wane ne mata, ya san cewa kaidin mata yana da girma. Shi yasa ba a cika baki a cikin sha'anin kaidin mata, kai dai kawai ka nemi taimakon Allah. Shi yasa Annabi Yusuf din ma alaihi salatu wassalam sai mu ga cewa taimakon Allah ya nema tun da farko da ya ce ma'azallah. Sannan a gaba ma kuma da kaidin ya kai kaidi, za mu ga cewa dai addu'a ya nemi agajin Ubangiji ta in Allah bai kawan masa da kaidin nan nasu ba, to za su iya yin nasara a kansa. Saboda kaidin mata sai dai Allah kawai ya kare mutum ya bashi mafita. Shine inna kaida kunna azim. Allah ya ce
يوسف أعرض عن هذا واستغفري لذنبك إنك كنت من الخاطئين.
Yusuf a'rid an haza, shikenan shi mai gida wanda shi yake yin shari'ar, tunda yanzu gaskiya ta riga ta bayyana cewa matarsa ita ce ba ta da gaskiya, ya ce Yusuf a'rid an haza, kai Yusuf ka kau da kai daga wannan, kuma ka rufe wannan zancen, kar ka tattauna shi da kowa. Wastaghfiri li zambiki, ke kuma ki nemi gafarar zunubinki, innaki kunti minal khati'in, lalle kin kasance cikin masu kuskure, kin yi mummunan al'amari, saboda haka ki nemi gafara. To sai malamai suka yi zantuka biyu a nan. Na farko suka ce wannan mutumin ya nuna musulmi ne, kila zamansa da Annabi Yusuf ya mai tasiri, ya fahimci addini, tun daga shi ya ce wastaghfiri li zambiki innaki kunti minal khati'in. Sannan na biyu ya nuna mutum ne a kalilul ghaira, bai da kishi, yana da ƙarancin kishi, tun daga shi iya abin da yake nan. In ma dai yana da kishi, ya nuna dai mijinta ce ne, matar ta fi ƙarfinsa, tana da iko a kansa, tun daga shi ba wani abu da ya yi na zafi ko na kwakwalla mata mari ko na cewa a kulle ta ko kuma ta koma gidansu tukunna sai an je an zauna da makamantansu. Kawai iya wannan shine hukuncin. Kai Yusuf, kai shiru da wannan magana, kar wani ya ci. Ke kuma ki nemi gafarar zunubin ki, lalle abin da kike kin yi kuskure, shikenan an gama. To cewa ya musulunta a nan ba wani dalili da ke nuna ya musulunta, domin cewa da ya yi wasu ta gafiri li zambiki, ki nemi gafarar zunubin ki, ai duk addinai, su addinin Buda, su addinin Hindus, duk akwai neman gafara. Ga ai bai ce ki nemi gafarar Allah ba, a'a, kawai cewa ki nemi gafarar zunubin ki. To wajen inda za a nemi gafarar a nan ne ake gane musulmi daga wanda ba musulmi ba. Amma kawai cewa mujarradin ki nemi gafara, wannan baya nuna cewa wato baya nuna musulunci, dan ba a san yaya za ta nemi gafarar ba. Da haka wannan kalma ce wato dunkulalliyar kalma wanda ba ta nuni cewa shi musulmi ne. Sannan kuma da ya ce innaki kunti minal khati'in, haka ne, ai duk addinai dama sun yarda da kuskure, ko abin da za ka yi a ce kayi kuskure. Saboda haka ba musulmi ne kadai suke da'awar a ce wane yayi kuskure ba, duk addinai suna da dokoki, abin da in kai za a ce wannan daidai ne ko wannan ibada ne, wannan kuma kuskure ne. Haka mujarradin wannan baya nuna wani abu da yake nuna cewa shi musulmi ne, kuma wannan zancen shi yafi. Amma cewa yana da ƙarancin kishi, eh, wannan zahirin zancen haka yake, ya nuna cewa ba shi da wani kishi, duk da cewa dama galibi a gidajen manya manyan mutane dama wannan ita ce ɗabi'arsu galibi. Shi yanzu ka ga abin da ma ya fara da shi, a rufe asirin gidansa kar wannan zancen ya fita. Kuma kamar yadda Isra'iliyat, kissoshi na Isra'iliyat wanda aka ce mu ambace su, kar mu gaskata, kar mu karyata, mu ja baki kawai mu shiru, mu dai faɗe su mu shiru, kar mu wani ta'aliki, sun nuna cewa shi wannan mutumin wato mahsur ne. Mahsur kuma a yaren magani, al-mahsuru an zaujihi, mutumin da baya iya zakkewa iyalinsa, ko kuma mutumin da bai damu da lamarin mata ba, ba shi da ƙarfin sha'awa, to wannan shi ake cewa mahsur. Kuma su shi mahsur a nimra'atihi mataki mataki ne. Akwai wanda kwata kwata ba mace a cikin tsarinsa, kuma za ka same shi ya yi aure, ta je ta yi ta san yadda za ta yi. Akwai da yawa irin waɗannan. Da yawa yanzu manyan mutane ko a Najeriya wannan yana cikin abin da ke faruwa. Da yawa manyan mutane wato fiɗiye su ake yi. Galibi manya-manyan mutane fiɗiye su ake yi, so ba sa iya zakewa iyali. Yanzu mu a Najeriya 'yan boko yayin da suke kenan, akwai wani mataki da in mutum ya kai shi kenan zai je sai a fiɗiye shi, wai saboda gudun kamuwa da prostate cancer. To don ya zama ya kuɓuta daga wannan, ya aminta daga wannan, sai ya je shi sai a fiɗiye shi, a raba shi da mazakutarsa. To shi wannan rigakafin da ake yi don kaucewa wannan prostate cancer ɗin, sharaɗinsa shine za ka rabu da mazakuta. To da yawa manyan mutane sai ka ga matarsa kila bata wuce shekara 40 ba, tana da bukatuwa zuwa ga maza. Shi kuma kila ya kai shekara 60 ko wani abu, da ya doshi wannan 60 ɗin, daga 50 da ɗoriya da yawansu suke zuwa ake musu. Da yawa manya-manyan mutane. To ya zai yi da matsalar ɓangaren matarsa? Wannan ita ta san, ta je ta nema wa kanta mafita. Shi dai a wajensa matsala shine ta yi abin ya fito. Amma in ta je ta samu wani boyfriend ɗinta, za su tafi Dubai, za su tafi Ingila, za su tafi ina, su je su yi abin, shi dai tun da bai gani ba, ƙazantar da bai gani, ya san dai akwai hanyar da take bi take gamsar da kanta. Ya sani dai akwai. Shi dai abin da baya so shine kar ya sani, ya san yadda za ta yi. Amma shi bai da buƙatuwa zuwa ga shi, lafiyarsa kawai yake lallaɓawa. Da yawa wanda yana faruwa, da yawa sun san cewa matansu sun sauka daga layi, saboda sun san ba su iya yi wa matan nasu komai, amma shi dai bukatarsa kawai ta san dai yadda za ta yi kar dai abin ya dawo gare shi. Shi kenan, shi bukatarsa kenan. To da yawa suna cikin wannan, wato dai da yawa manyan mutane, wasu kuma ba wannan suka yi ba, amma sha'anin abin da yake gabansu na siyasar su da harkokin ofis, to bai da wani ma lokacin mace, ba da lokacinta. Sannan kuma dama ita halal, musamman mutumin da ba na Allah ba, ba wani farin jini take da shi a wajensa ba. Haram ta fi ɗaukar hankalinsa, ta fi burge shi, musamman kuma dama wanda ya yi tatil da haram. Saboda haka kawai haram ɗin ita take burge shi. Saboda haka a layin matarsa ta aure ta sunna, ba wani abu nata da yake ɗauka hankalinsa, ko mun sifarta ko mun kyanta, ba wani abu da yake burge shi tattare da ita. A ofis ɗinsa dama yana zagaye da fajirai kala-kala, saboda haka bai da lokacin matarsa. To irin wannan dan ya kama matarsa ma da wata matsala, ba zai wani tada jijiyar wuya ko ya ɗau wani ɗumi ba, saboda dama ya san hakan za ta iya faruwa. Saboda haka ba zai wani ɗan wani mataki yadda kake. Ma'ana dai wannan ɗabi'a ce ta manyan gidaje galiban har zuwa yau ɗin nan, haka ɗabi'un manyan gidaje suke. Dan ya kama wani abu na alfasha, sai dai kawai ɗan yi wata burga. Shi ya fi damuwa a sirrin sai rufu kan maganar ta fita, saboda kar suna ya ɓaci. To shi yasa shi ma sai ya ce Yusufu a'rid an haza. To an yi kaici abubuwa da yawa na Isra'iliya game da shi, da su ce ya ma irin mutanen nan ne mahsur an imra'ati, wanda baya iya kula mace, ko kuma yana da ƙarancin sha'awa game da mace. To shi yasa ma shi ma bai wani zafafawa bai, ya ce Yusufu a'rid an haza wastaghfiri li zambiki innaki kunti min al-khati'in.
To amma wannan abin da ya so ya faru bai faru ba, yadda ya so a rufe zancen kan zancen ya fita, to sai ya zama zancen bai iya rufuwa ba. Allah ya ce.
وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا إنا لنراها في ضلال مبين.
To ka'ida kamar yadda masu magana suka ce, wa khata'ul jahilil magamuri magamur, wa aibu zil jahlil magamuri magamur, wa aibu zisharafil mashhuri mashhur. Haka masu hikima suka ce. Aibi na jahili wanda yake gama gari, to shi ma gama garin yake zama. A wanda ba wanda ya san shi, ba wanda ya damu da shi, sai ta ta'asa yana taɓargaza, ba wanda zai ji. A anguwarsu ma ba lalle a san abun ba. Amma wa aibu zisharafil mashhuri mashhur, amma mutumin da yake babban mutum mashahuri da aka san shi, to kuskurensa fa shi ma mashahuri. Ɗan abu kaɗan in yayi yanzu ko ina zai game ko ina. Ai yayi kaza, yayi kaza, kai ka samu labari ko an ce kaza kaza nan kaza aka yi, sai a ta yayata. Wani musamman zai tashi shiga gari ya ta yaɗa abu, ya dinga bi majalisa majalisa. Ina tuna muna almajirai, aka kawo wani labari aka ce ai wani limami ya yi kaza. Akwai wani wallahi musamman ya nemi keke, wallahi tallahi musamman ya nemi keke kawai ya baza mai shiga gari, majalisa majalisa yake bi, kawai zai zo haka kawai ya muku sallama, kun samu labari kuwa, kaza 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 akai. Shi bai fa tsaya ma ya yi ta hakiki ba, ya tabbatar ma abun ma ya tabbata an yi da gaske ko ba, kawai ya zari keke yake bi, kuma ya dawo yana faɗa, ya ce ai daga nan har tsohuwar kasuwa, ya ce ba wata majalisa da ban tsaya na musu bayani ba, cewa ai ga wata matsala da ai wani limami an same shi ai yayi ka. To haka ne, wani haka kawai zai shiga gari ya ta yayatawa. To duk wanda aka ce wannan babban mutum ne, an san shi, to aibinsa shi ma shahararre ne. Haka kuma in mutum ba kowan kowa ba ne, to aibinsa ma ba kowan kowa ba ne. Eh ma ba wanda zai kula abu, ba wanda zai tsaya. To in ya yaɗin ka yaɗa ma bai ribar ka, sai ka je ka faɗa kai ta kwatance ba a gane waye ba, to kaga ba wata riba ciki. Amma a ce ai wane ne, wane ka, amma wane kaza kaza kaza, to abin ya fi daɗin yaɗuwa. Saboda haka shi Azizu Misr, shi wannan mutum ya so a rufe wannan zancen, to amma tun da babban gida ne, abu ne da ya danganci babban mutum, to sai ya zama bai buya ba. Kuma kaga abin ya nuna cewa tunda aka ce wa shahida shahidun min ahliha, rama kuma ɗabi'an manyan gidaje dole za a samu wani a gida wanda in zancen ya riga ya fi ƙarfin mutum, ya wuce mutum biyu, ya kai mutum uku, huɗu, to sai abin da hali ya yi, to dole zance zai fita. To sai zama zance ya fita har mata sun samu. Kuma dama mata kaga harkar gulma da yaɗa zance dama sun fi kowa. Wakala niswatun fil Madinati, wasu mata a cikin gari zance ya kai kunnensu, saboda haka sai suka ci gaba da yaɗa zancen, suna cewa imra'atul azizi, yanzu matar shugaba guda, turawidu fataha an nafsihi, tana neman bawanta, tana neman ya bata kansa, kada shagafa hubba, kai amma ko so ya rufe mata ido, kai wannan ta kai mai budurwar zuciya, ta rasa ma wadda za ta nema sai bawanta, kai so ya rufe mata ido, inna lanaraha fi dalalin mubin, gaskiya tana cikin bata bayyananne, wannan ta yi nisan da ba za ta ji kira ba, ta bata, ta biye san zuciya. To mata suna ta yada wannan zancen, alamun cewa zance ya kai matuƙa wajen yaɗuwa har ya dawo kunnanta. Duk gulmar da za ta dawo kunnanka kaga ta yaɗu da yawa ke. Da yawa za a yi ta magana akan ka, kai bata dawo kunnanka, kai baka ji ba.
Mutane dai sun yi ta yanyana abun a gari har ya wuce, kai ba kama ji labari ba. To ita yanzu gashi har ya dawo kunnanta, da ta ji labari ta ce to in sun san wata ba su san wata ba. Allah ya ce:
فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وأعتدت لهن متكئا وأعتدت لهن متكئا وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهن. فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاش لله، وقلن حاش لله، ما هذا بشرا، إن هذا إلا ملك كريم.
Falamma sami'at bi makrihin, da irin cene na ce da suke ya dawo kunnanta, yadda suke ta gutsuru tsoma suna gulmace gulmace, shine makrihin na din. Falamma sami'at bi makrihin na, yayin da ta samu labarin gulmace gulmacen da ƴan uwanta mata suke yi, arsalat ilaihinna, to sai ta aika musu da invitation, ta aika musu da katin gayyata, ta shirya musu kamar wani lunch, ta shirya musu lunch, aka ta shirya walima, tana da abinci. Wa atadat lahunna muttaka'an, ta tanadan musu da abinci wanda yake buƙatar a yayyanka shi, kama a ce kowa an kawo mata package ɗinta, ga abincin, kuma akwai wasu abubuwa wanda suke buƙatar a yi amfani da wuƙa, kamar su apple, kamar su lemo da makamantansu. Ka san dai liyafa ta manyan gidaje. To shine wa atadat lahunna muttaka wa atat kulla wahidatin minhunna sikina, kowace aka bata, aka kawo mata wuka, wato a cikin package ɗin da aka kawo mata akwai wuka wanda za ta yayyanka kayayyakin marmari. Sannan kuma shi kansa abincin ma akwai nau'o'in abinci ai wanda dama za a buƙaci wuka, kamar an kawo nama, in zaka ga irin walima ta Larabawa, zaka ga kowa in aka kawo mai, an kawo maka wajen cinya guda an ajiye maka a gabanka, sai kuma a kawo maka wuka wanda zaka riƙa yanka kana ci. Shine wa atat kullu wahidatin minhunna sikina. Wakala tace ukhruj alaihinna, tace da Annabi Yusuf kenan. Wakalat tace ukhruj alaihinna, ka fita wajen su kai musu wannan, tunda bawanta ne, dan ɗakinta ne, kaga tana da damar ta umarce shi ta sa shi wata hidima. To bayan su waɗannan mata da aka gayyato, da ta gayyato sun zo, kowace an gabatar mata da abincinta, an kawo wuka, an shiga harkar walima kenan, walima ta kankama. To wala Allah ta bashi wani abu, ta ce kai wannan ka ajiye, ko ba haka ba? Kai wannan turaren wutan ka ajiye shi a cikin ɗakin walima, kai wannan ka je ka ajiye shi, yadda dai zai fito su gan shi. To shine wakalar ta ce ukhruj alaihin, ka fita wajen su, ta sa shi wata hidima. Falamma ra'ainahu, fitowarsa ke da wuya, waɗannan mata da aka gayyato suka halarci wannan cin abincin, da suka gan shi, akbarnahu, sai suka girmama sha'aninsa a cikin zukatansu. Wa qatta'na aydiyahunna, tsabar jini ya ja su, hankalinsu ya tafi, suka kama yayyanke hannuwansu ba su sani ba. Wannan wuƙaƙe da aka ba su na cin abinci, sai suka koma suna yanke hannuwansu da wuƙar, sun ɗauka abincin suke yankawa. Shine wa qatta'na aydiyahunna wa qulna, suka ce hasha lillah, tsarki ya tabbata ga Allah, ma haza basharan, wannan ba mutum ba ne, wannan ba dan adam ba ne, in haza illa malakun karim, wannan ba kowa ba ne face mala'ika, mala'ikan ma mai daraja, babba a cikin mala'iku. Saboda sun ga surar da ba su taɓa ganin irinta ba.
Annabi Yusuf shi aka ba ma rabin kyau. Wani ɗan adam a duniya ba a taɓa yin ɗan adam mai kyan surarsa ba. Saboda haka da suka gan shi suka ruɗe, suka fita hankalinsu. Ma haza basharan, suka ce wannan ba mutum ba ne, in haza illa malakun karim, wannan ba kowa ba ne face mala'ika, mala'ikan ma mai daraja. Saboda haka kaga ashe kenan da su ne su ba za ma su iya haƙurin da ta yi ba. Da su ne da tuni ita ta ma yi haƙuri tsawon zamani, sai yanzu ne haƙurin ta ya ƙare har aka ji wani abu. Su yanzu gashi rana ɗaya suka gan shi duk sun fita hankalinsu, sun yayyanke hannuwansu. To dama tarko ta ɗana musu, abin da suke aibata ta da shi ɗin nan ba su san iya haƙurin da ta yi ba. Su yanzu ya bayyana ƙarara ba za su iya irin juriyar da ta yi ba. Dan yanzu su gashi rana ɗaya suka gan shi, gani ɗaya suka masa, sun fita a hankalinsu, har sun koma suna yanke hannuwansu ba su sani ba. To kuma kun san rayuwa dama ƙwarya ta ƙwarya ce, tunda ita babba ce, babbar mace ce, babbar mutum ce. In za ta yi gayyar ma kaga galibi matan manya za ta gaggayyato, wanda kuma dama irin wannan galibi kar ta san kar ne. Akwai wanda in ka je yana aibata ka sai ka yi dariya, ko ba haka ba? Ka san cewa abin da yake aibata ka a kansa shi ɗin ma dukkan wajja ce, shi ma zai yi wannan ɗin ya iya faruwa da shi. To saboda haka in wata ɗabi'a ce take da ita a matsayinta ta babbar mace wanda take da babban gida, in wani abu take da shi na wani hali, ta san irin wannan halayen akwai shi ko babu shi a sauran gidaje irin nata. To saboda haka nan da nan suka ruɗe suke cewa in haza illa malakun karim. To yanzu kaga gaba ce ta musu raddi, ta musu martani. Ita ma yanzu bakinta ya buɗe, ta samu bakin magana, sai ta ce da su.
قالت فذلكن الذي لمتنني فيه ولقد راودته عن نفسه فاستعصم ولئن لم يفعل ما آمره ليسجنن وليكونن من الصاغرين.
Qalat, sai ta ce, fazalikunna allazi lumtunnani fi, wannan fa shine kuke zargi na game da shi, kuke cewa wa imra'atul azizi turawidu fata nafsi kada shagafa inna lanara bi dalalin, shine fa kuke zargi na game da shi. Walaqad rawattuhu an nafsi, tabbas na neme shi da ya bani haɗin kai ya biya min buƙata ta, fasta'sam, amma sai ya turje, ya ƙi yadda ya miƙa wuya. Wala in lam yaf'al ma amuruhu, kuma wallahi in dai bai zo ya mun abin da nake son nan ba, ya biya mun buƙatar nan tawa ba, la yusjananna, sai an kulle shi. Wala yakunan min sagirin, kuma wallahi sai ya zama daga cikin makaskanta, sai na raba shi da duk wata daraja, sai na kankare mai duk wani mutunci, sai na wulaƙanta shi. Kaga yanzu kuma al'amari ya ruɗe gaba ɗaya. Da a ɓoye take, yanzu wannan fa a bainar jama'a, a gaban taron 'yan uwanta mata da ta gayyace su walima take wannan magana. In dai bai zo ya mun abin da nake son nan ba, to ya jira, la yusjanan, sai an kulle shi. Wala yakuna min as-sagirin, to sai ya zama daga cikin makaskanta. Sannan kuma yanzu su ma wa'annan fa da suka zo, su ma mata ne manya wanda suka isa suka burin ƙasa. Kaga kowace ita ma za ta ɗana nata tarkon, ko ba haka ba? Yanzu kawai kura ta ci kura ne. Ai yanzu ba naki ba ne ke kaɗai, mu ma yanda muka gani. Shi yasa kuma wannan yasa aka ce kan mutum yana kai kansa da kansa inda fitina take. Duk abin da ka san zai iya zame ma fitina, to kai ƙoƙari ka nisance shi. Kar ka kai kanka inda fitinar take kuma daga baya ka zo ka ce kana neman yadda za ka yi, tana iya ta cinye ka.
Yanzu waɗannan matan da ba su gan shi ba, da ba su shiga wani yanayi ba. Sannan ita ma da a ce bata haɗu da shi ba, da bata shiga wani yanayi ba. To shi yasa kenan ashe yana cikin abin da yake wajibin mai gida ya tsare iyalinsa. Duk wani wanda ba muharraminta ba ne, to kai da kanka kar ka yi ƙoƙarin ka haɗa wata alaƙa tsakaninsu. Yanzu mutane ba su ɗau wannan komai ba, kuma ko ba ce ta fitina. Walala wannan ya iya zame mata fitina, ko shi ya zame mai fitina. Kai da kanka ka san cewa waɗannan mawaƙi ne, waɗannan waɗansu wato website ne masu haɗari. Kar ka ɗaukanka da kanka ka kai, ka ɗauka cewa kawai za ka je ka ga me ake yi, ko kuma irin abin da yanzu 'yan zamani suke cewa ce ai object kaza ya fito, kai kuma ka ce bari kawai ka gani, ai kawai gani za ka yi, zai iya zame maka fitina. Domin gani ita ce ƙofar zuciya. Gani shine gate, ido shine gate zuwa ga zuciya, hanyar da take kaiwa zuwa ga zuciya. Saboda haka ake son ka tsare ganinka, don akwai ganin da yake zama fitina. Da baka gani ba shikenan, amma wannan ganin zuciya kuma shikenan sai ta kamu da san abu. To daga nan kuma shikenan sai abin da hali yayi, sai ta ci gaba da bibiyar wannan abun, ta kamu da wannan abin, ta saƙa shi, tana suranta shi, tana neman ya za a yi ta kai zuwa gare shi. Wanda inda a ce ba a yi wannan ganin ba, da duk haka ba ta faru ba. Shi yasa Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala yayi maganganu akan hatsarin gani, yayi maganganu akan hatsarin gani cikin Adda'u wad-Dawa ko Al-Jawabul Kafi liman sa'ala an dawa'i shafi. Ya ba da kissa wani ladani ne fa zai hau mi'zana, hasumiya, zai kira sallah. Maimakon ya hau hasumiyarsa kawai ya kira sallarsa, ba sai ya tsaya yana leƙa dama da hagu ba. To tun da hasumiya tana da tsawo, wannan hawa saman da ya yi sai leƙa wani gida a gefen masallacin, ya saki ganinsa. Leƙa gidan ke da wahala, sai ga wata falleliyar budurwa. To kasan kuma mata a cikin gida ana samun su da shiga kala-kala. Ya kalli wasu surori nata, wasu sassa nata, suka matuƙar tafiya da shi, sai ya fasa kiran sallar ya sako. To kuma sai aka yi rashin dace, shi wannan gidan gida ne na Kiristoci, ba musulmi ba ne, suna kusa da masallaci. Saboda haka kawai sai je kawai yana tambaya game da wannan yarinya, cewa akwai wata yarinya a gidan nan mai kama kaza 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 kaza, yaya dai aka ramaka Allah? Eh, wallahi ni gaskiya kawai ina son ta. Ah, to aka ramaka Allah, ai kai batan kai, ai ba musu, ai ita sunan Kiristoci ne. Yace ai shi kawai yana son ta. Ya dinga bibiyar ta, ƙarshe sai yarinyar ta ce masa yanda idansa ya rufe ɗin nan ya nuna kawai shi ya mamuta, shi kawai duk yanda za a yi ta ba da haɗin kai. Ta ce to sai dai sharaɗin in zai dawo addininta, ya je ya shawara, in ya yarda zai dawo addininta shikenan. Ƙarshe kuma ya je kawai ya yi shawara, ya ce kai shi akan ta fa kawai ba ya canja addini. Saboda haka ya canja addini. Ana shirye-shiryen a auren kuma shikenan ya rashin lafiya ya mutu. Kaga su'ul khatima, ya yi mummunan ƙarshe. Amma duk mai jawo masa ya faro ne daga me? Daga gani. To ya ba da kisoshi da yawa wanda suke nuna haɗarin mutum ya dinga kallon abu na fitina. Da shi yasa da Allah ya ce kullil mu'minina yaghuddu min absarihim ɗin nan, wannan rintsa idan, wallahi tallahi da yawa yanzu balbalin bala'in da suke ciki, da za su ɗau wannan umarnin na Allah su yi aiki da shi, za su samu sauƙin kashi 90% na bala'in da suke ciki. In dai za ka saki ganinka, to kana cikin fitina. Za ka yi ta kallon abubuwan da la sabila laka ilaiha, ba yadda za ka iya kaiwa gare su, kuma zuciyarka ta ƙwallafu da su, ta ji ta kamu da su, kuma ba yadda za ka yi. Wanda da haƙura kai ka rintsa idanka baka gansu ba, shikenan, Ka zauna lafiya. Wani ina zauna a ƙofar gidansa kawai in zauna ina karewa mata kallo, wannan ta zo ya bi ta ya da kallo, wannan ma ta zo, kai wannan ai ta yi ai kaza. Wata ta zo tun daga nesa yake kallonta, yana ƙare mata kallo a surorinta, yana sake-sake, kuma kai tsaye ma ta nufo kansa. Sai ya zama tambaya take, ta ce tana neman Hammamu Minjab, wani makewayi ne sunansa Hammamu Minjab, irin public toilet ɗin nan take nema. Ce ai daga nan Hammamu Minjab nan. Sai ya nuna mata gidan, sai ce ai nan ne. Shikenan ta tura ƙofa ta shiga, ya ce a ta faɗi gashashiya. Shikenan sai ya shige kawai ya rufe ƙofa. Ta shiga ta gane kai ba nan ba ne, ta gane cewa shigo shigo ya mata. Ya ce mata ai baiwar Allah kawai mu ki fahimce ni. Sai ta gane cewa fasiki ne. Sai ta ce to ai haka za a yi fasikanci ƙayau ƙayau, ba wani komai, ba dan wani abinci, ba dan wani abin sha, haka ake ba haka ake harka ba. Haka je ka samo mana dan wani abin taunawa da dan wani abin kurba, abin zai fi daɗi. Ya ce a lalle wannan yar gari ce, ai an gama. Jikinsa ina rawa, ce ki jira. Ya fita, yana fita ita ma ta sa kai, ya je ya yi kayan ciye-ciye da shaye-shaye a ruɗe. Shaidan ya gama narkewa cikin jininsa, ya zo kawai ya neme ta sama da ƙasa ya rasa. Ya fita ya kama bin kwararo kwararo ko zai haɗu da ita ya ƙara shawo kanta ya dawo da ita. Ina ya wuni yana yawo bai same ta ba. Shi ke ya kama bi ko ina, ya ɗauki map ɗin gari, yau zai je anguwan nan, gobe zai je anguwan nan. Tun yana bin kwararo kwararo yana dubawa saboda in ya ganta zai gane ta. Yana bi kwararo har ya koma cikiya, kawai shela yake yi duk layin da ya biyo ya dinga kwararo yana ya rubba sa'ilati ja'at wa qad ta'ibat aina tariqu ila hammami min jabi. Haka yake bi titi. Da Allah akwai wata mata da ta zo ta ranar tana tambaya, tana neman Hammamu Minjab, da Allah in ta ji ta fito ana son magana da ita. Ya bi kwararo kwararo, kaga shedan ya riga ya gama da shi, zuciyarsa ta riga ta gama narkewa kan shagafa hubban. Yana ta bi kwararo kwararo yana tambaya, wata mata mai kama kaza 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 ta zo layin mu ranar tana tambayar Hammamu Minjab, da Allah in a wannan yankin take tana jin wannan sanarwar ana neman ta. Haka ya shafe tsawon zamani yana bi titi titi, yana cikiya yana nema. Wata ran ya je wani layi ya yi wannan, sai aka ba shi amsa, sai ya je an amsa masa cikiyarsa, aka ce halan ja'alta sari'an izzabirta biha hirzan ala dari aw kuflan ala babi. Ce me yasa lokacin da ka kadaita da ita a gidan baka yi ƙoƙarin ka kulle gidan yadda ba za ta iya guduwa ba, ka bari ta maka wayo ta gudu ta barka? Sai ya rasa kuma daga ina aka amsa. Ya ji cewa lalle muryarta ne, sai abin ya ƙara zauta shi, ya makale a wannan ariyar, ya tsananta cigiya, ina bai same ta ba. Daga nan har rashin lafiya ta kama shi. Wa'annan kalmomin da su ya mutu ya cika. Ya ce yanzu matan nan haka zan mutu ban haɗu da ita ba. Ka san yanayin kyan matan nan da irin surarta, ka ga yanayin kaza da kazanta, yana suranta sufofin jikinta, ga ci ga rashi. Yanzu wannan matar haka haka ba zan samu in haɗu da ita ba. Da wannan alhinin, wannan shine ita watsa mai zuciyarsa ya zama ajalinsa. Kaga duk abin da ya jawo mai gani. To shi yasa ai mutum ya kiyaye ganinsa to ya rufe kofofin fitina. In kuma ya saki ganinsa komai ya ji ya ta bibiya ya ta bibiya, to ya hallaka zuciyarsa. Zuciyarsa ba za ta taɓa samun natsuwa ba.
Zai zama kullum tana cikin sake-sake da suranta abubuwa wanda kuma ba za ta iya kaiwa zuwa gare su ba. To saboda haka yanzu wayannan mata da suka zo suka taru, yanzu wannan fitina da suka fada ciki, me ya aukar da su shine ganin Annabi Yusuf da suka yi. Da dai suna jin labarinsa, da su suke aibata ma uwar ɗakinsa, me yasa ta rasa wanda za ta nema sai wanda yake a matsayin ɗanta, bawanta, wanda kuma suka riƙe shi a matsayin ɗa, ya zama shi ne take ƙoƙarin ta yi alfahsha da shi. Yanzu su ma sun zama victim. To shi ne ta musu wannan. Yanzu ita kuma maganar wani rufewa ko wani wai asiri ko menene, yanzu tun da kusan du su ma matan da ake gudun maganar tasu su ma sun shiga cikin abin, to me kuma za a rufe? Saboda haka yanzu a bayyane take neman sa. Allah ya ce:
قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين.
To lokacin da al'amari ya fantsama, al'amari ya zama ya munana, da mace ɗaya ke bibiyarsa, yanzu kuma matan gari ne duka suka koma suna bibiyarsa. Kowace tana neman ta samu muradinta daga gare shi, kowace tana neman ta kai gare shi. Kuma ka san ne makirci da kaidin mata idan suka kwallafa wani abu a zuciyarsu, a ce mace ta kamu da cutar so sanda ya garwaye da sha'awa, to ba su da bambanci da marasa hankali, komai suke yi. To a ce matan gari guda sun saka wani a gaba, kowa shine mafarkinta, ya za ta yi ta kai gare shi? A kasan yana cikin fitina. To lokacin da haka ta faru, Annabi Yusuf ya ga yadda al'amura suka zama, kala sai ga bayi da wata mafita illa ya koma ga Allah. Rabbi, sai kama addu'a ya ce, ya Ubangiji, as-sijnu ahabbu ilai, kurkuku shi yafi soyuwa gare ni, mimma yad'unani ilai, sama da abin da suke gayyata ta, suke nema na da shi na alfasha. Wa illa tasrif anni kaidahum, ya Ubangiji, idan baka kawar da kaidinsu daga gare ni ba, yadda suke ta bibiyata da kaidi da makirci da kwarkwasa da salo daban-daban wanda za su ɗauki hankalina, in baka juyar da kaidinsu daga gare ni ba, asbu ilaihinna, a ƙarshe za su iya yin galaba a kaina, zan iya karkata gare su na amsa musu abin da suke nema na da shi, wa akun minal jahilin, daga nan kuma shikenan zan kasance cikin jahilai, na halaka, na tafi kenan. To wannan kaga shi yake nuna bayin Allah cikan nagarta kenan. Wannan wata jarrabawa ce wanda a tarihi yadda Qur'ani ya gaya mana, Annabi Yusuf ya ci wannan jarrabawa. Ba wani mutumin da gari guda, matan gari guda suka saka shi a gaba kuma ba su iya yin nasara a kansa ba a tarihi sai Annabi Yusuf alaihi salam. Amma wane ne ya mai taufiki ya tsamar da shi? Shine Allah. To shi yasa ai mutum ya samu kansa a fitina ta mata, to babban abin da ya kamace shi kenan, ya koma ga Allah, ya nemi tsarin Allah, ya nemi kariyar Allah subhanahu wa ta'ala. Mata fitinannu ne kan abin da idan su ya rufe. Shi yasa na san a da yawan ku kun san kissar a Mahir Al-Mu'aikili, ɗaya daga cikin limaman harami, limaman Makka, limaman Ka'aba. Mutum ne shi kawai sautinsa Allah ya ba wa sautinsa karɓuwa, musamman kuma a wajen mata. Yana da daɗin sauti, amma mata sun fi son sautinsa sama da kowa. Don haka wacce take bacci ma in Mahir ya karɓa to za ta tashi. Wadda da ta gaji ta zauna, in aka ce Mahir ya karɓa to za ta miƙe ta ci gaba. Sai ya zama kuma bayan kyan sauti da yake da shi wanda ya karɓa wajen mata, mata suna son su ji muryarsa, sai ya zama kuma gashi Allah ya bashi sura. Saboda haka mata tsabar fitina da kamuwa da shi, Inda ake biyowa da limamai, hanyar da ake biyowa da su su zo inda za su ja sallah, haka mata za su je su rufe wajen. Kowa kawai so take ta gan shi. Daga jiyo shi daga nesa, ana kuma yanyana ka, ai sai ma kin gan shi, ai ya haɗu, ai kyakkyawa, limami ba aka ba. Amma su yanzu sun fita kuma sun shiga wani abu daban. Kawai ya za su yi su gan shi, ya za a gan shi a ɗan hotonsa. Sai ya zama kawai caccanja masa hanya ake, bai da hanya guda ɗaya. In an bi da shi ta can, abu da shi ta nan, in an bi da shi ta can, abu da shi ta nan. Saboda tsabar yadda mata suka fitinu da shi, har ya zama magidanta, in mutum ya ga matarsa tana jinsa, to sai ya zama rigima. Bai yadda ji take yi na tsakani da Allah ba. Kila wani abinta take yi, ta fake da cewa karatu take ji, amma kawai wani shaidancin ta ne, ba karatun kaɗai take ji ba. Ɗaya ya zama maza sun shiga suna rikici da matansu, saboda tsabar yadda mata suka fitinu da shi. To haka mata suke, in suka fitinu da abu ba su ji ba sa gani. Kuma wannan fa bai sa sun daina cincirin dan ba, da masu kuma neman nambar waya, email address, wane ne, duk da hanyar da za a bi a tura mai saƙo na nuna ana son sa ko ana son a yi wata magana da shi. To dama irin wannan mutanen na Allah ya su killace kansu kawai. In dai ke mace ce, sai dai ko ki kare da PA, amma dai shi ba za ki samu ki wannan ba, dan ba za a iya tantance wacce ce ta zo da buɗaɗɗiyar zuciya, wacce ce kuma ta sa wani abu a ranta ba. Ba za a iya ganewa ba. Saboda me? Saboda inna kaida kunna azim, kaidin mata yana da girma. Shi yasa Annabi Yusuf alaihi salam sai ya koma ga Allah, da ya ga yadda al'amura suka zama, sai ya kama addu'a cewa illa tasrif anni kaidahunna asbu ilayhinna wa akun minal jahilin. Domin fa duk wannan abin fa an ce tsalle ɗaya ake a faɗa rijiya. Duk wannan rigimar fa idan ya riga ya amsa guda ɗaya, shikenan. To da yawa maza wanda aka ba su sura mai kyau, wanda suke burge mata, kaga ai duk ba sa kaiwa labari. In matan nan suka fitini da su, shikenan. To kuma da ya riga ya yi tsalle ɗaya na ya faɗa rijiya, shikenan ya halaka. Da ya riga ya zame sau ɗaya, shikenan ya tafi. Gobe wata ma in ta zo za ta ci nasara, jibi ma. To a haka shi kuma ya riga ya tafi. Kowace irin sura ba ta dawwama. Wa man nu'ammiru nunakkisu fil khalq. Wannan wacce in ta zo kowa yana binta da kallo, wata ran za ta zo ta ba wanda zai kalle ta. In ta ce ma ta yi kyau, tana da fitinannen kyau, mamaki jikokinta za su na yi, suka cewa yanzu wannan kakar taso hatta yi kyan da har mutane za su ga cewa suna son, saboda tsufa ta kawar da kyan, yau da gobe kenan. Shi ma wannan saurayin da yake da wannan fitinannen kyan, lokaci ne. Shi yasa in ya biye sha'awarsa, sha'awa ba ta da iyaka, shi kuma kyan yana da iyaka. Wata ran kyan zai zo ya kau, yadda ake bin sa zai dawo shi yake bi, ba za a saurare shi ba. To ya zai yi a wannan lokacin? Saboda haka bakin ciki da takaici kuma sai ya halaka shi. To da haka Annabi Yusuf yayi addu'a, wa illa tasrif anni kaidahunna asbu ilayhinna wa akun minal jahilin. To an nuna lokaci yayi, za mu tsaya nan. Abin da mu karanta daidai Allah ya ba mu lada, kuskuren mu Allah ya yafe mana.
Allah saka malam da alkhairi. Malam, wannan ya ce, assalamu alaikum malam. Allah ya ƙara wa malam lafiya, amin. Malam, tambaya ta ita ce kamar haka. Malam, kishiya ta ce ta rasu, sai aka kawo mana taimakon hatsi. Ɗan uwanta suka ce a sayar a saya wa yaranta gurbin abin da za su rinka tunawa da mahaifiyarsu. Su kuma yaran sun ce a buɗe a ci. Shin malam, ya matsayin hatsin yake?
A to tunda sun ce a ce, ai abin da suka yi buƙatar kenan, sai a buɗe a ci. Ana da buƙata kuma yaushe za a ce za a yi wata sadaka? Ai kaga sadaka sai an koshi sannan shine za a yi sadaka. Amma ba koshi ba, ai ba za a ce a yi sadaka ba. Saboda haka abin da suka faɗan nan shi ya kamata a yi.
Na'am. Wani ta ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, tambaya na ita ce, Tsohuwa ne, ta tsufa sosai, ba za ta iya azumi ba, kuma ba ta da halin ciyarwa dan ba ta taɓa haihuwa ba, balle ko 'ya'yanta su mata. Malam, ya matsayin haka?
Ba komai, ba abin da za a yi, kawai shikenan ta ci gaba da cin abincinta, ba komai. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, ba komai a kanta.
Sai wannan ya ce, "Assalamu alaikum, Allah ya saka wa malam da alkhairi. Malam, suratul Yusufa da ka bada baranta, sau nawa za a rubuta?"
Ba wani adadi, ko sau nawa ne, in sau ɗaya ne, in sau uku ne, in sau bakwai ne, in sau tara ne, 11 ne, duk yanda aka yi duk ba matsala. Kuma a sani cewa fa gaba ɗaya Ƙur'ani lakani, gaba ɗaya Ƙur'ani yana da sirrika, kuma ya wajaba musulmi ya san wannan kuma ya fahimci wannan. Sannan duk abin da yake Ƙur'ani ne, wannan ba kaucewa ba ne, ba kuma wani kuskure ba ne, abu ne mai kyau. A rubuta maka ka sha, ko a karanta maka, a tofa maka a ruwa ka sha, ko ka shafa, wannan albarka ce. Ƙur'ani gaba ɗayansa albarka ne, Ƙur'ani gaba ɗayansa waraka ne. Kuma idan ka ga baka samu wani abu ba, kai dai baka san sirrin ba, ko baka samu wanda ya san sirrin ya sanar da kai ba. Amma na rantse da Allah, yau in talauci kake ciki, wallahi summa tallahi, akwai abin da in aka baka na Qur'ani na sirri, in je talauci ne ka rabu da shi. Idan matsalar ka farin jini ne, wallahi summa tallahi, ai ni ma ba lalle in zama na sani ba, amma na san kuma akwai sirrika na Qur'ani ba su da iyaka. Sirrika na Qur'ani ba su da iyaka. Wani talauci ya dame shi, wannan ina faɗa muku kisa cewa ki iya. Wani dalili ya haɗa mu da shi, ya ce min, wato malam, a rayuwa na sha fama da talauci, na sha wahala, ni dama familin mu talakawa ne, talakawan na gaske. So mun tashi tashi na talauci, talauci mara misaltuwa, ban da matsala sama da talauci, kamar yadda yanzu kuma ban da matsala sama da kuɗi. Ni kuɗi ne damuwata, yana hana ni hutawa. Ya ce to talaucin nan da na tashi a ciki, sai je ya ce sai samu malam wani, babban malami ne sananne. Ya je ya same shi, ya ce, "Malam, a ba ɗan wani abin nan mana, talaucin nan malam ya dame ni." To malamin ya san shi saboda yana cikin kamar hadimansa, suna area ɗaya. Sai ce, "To talauci kuma wani ai bai kamata ya dame ka bai." Ce, "Allah ni malam shine matsala ta gaskiya, ni ban da wata matsala sai talauci." Sai kai matsala kuɗi ne matsalar kai. Ce, "Wallahi ni malam ni ban da wata matsala sai kuɗi, ni kawai in samu kuɗi." Sai ya bashi wani, ya ce, "To kuma ai wanda yake da Qur'ani a tare da shi, ai bai kamata kuɗi ya zama matsalarsa ba." Ya ce, "Ka je a rubuta maka sura kaza sau kaza." Ni ma kila ai ba gaya mun yayi ba. An gane shi raka ni ba kariya bane, inda babu wani abu a ciki na gace a rubuta maka sura kaza sau kaza ka sha. Ya ce shi ne lakani. Sai ya ce masa, "Amma su ma tarkacen abin da aka yi amfani da su wajen rubuta maka, to kaka zubar da su ko ka kona su, kar ka zubar da su ko ka kona su, riɓe shi kenan su zama ƙasa." Sai je yayi, ya ce to shi a lokacin da ya yi wannan sai ya samu fatahi harkar kasuwa. Ya ce bayan wani lokaci kawai ariyar sai ta wani irin farin jini, sai ya zama manyan mutane suna son wannan area su gidaje. Ka san in Allah ya tashi daga area haka ne, sai wani babban mutum ya je ya tamfatsa gini, sai kaga sauran manyan mutane kowa yana sha'awar shi ma ya je ya sai. Shikenan nan da nan sai kaga fili ya fi ƙarfin talaka a wajen. Ya ce to kafin ka ce me, sai wani ya zo, wani babban mutum yana son filinsa ido rufe, ya ce ba zai sayar ba. Ya ce to wannan da ya yarda ya sayar, ya ce to ana sayan wannan filin shikenan shi ma ya shiga sahun malau, kawai ya zama miliyoniya. Ana sayan filin shikenan.
Ya ce kuma wallahi ariyar yadda ya saye ta, wato area irin wurin da ma ba a ma sayansa. In za ka saya ma shawara za a baka a ce kai kuma me za ka yi da fili a nan? Ce amma duka a cikin wasu 'yan shekaru da ba su wuce 4 ba, kawai wajen shi kenan ya zo ya zama manyan mutane kawai suna rububi, saboda wasu manyan mutane sun zo sun yi gini na alfarma. Ya ce ana sayan wannan filin shi kenan, shine dalilin shan kwanarsa. To muna wannan magana da shi, shi mazaunin Amerika ne, ya riga ya yi kuɗi. Ce to tun daga nan shi yanzu abin da ake masa, duk filin da ya saya, harkar filaye yake, harkar estate yake yi a Abuja, a Lagos da sauransu. Duk filin da ya saya, ya ce to sai an ji an rubuta masa wannan sura, wannan adadin, sai a tarkata wannan kayan, Sai a ji abin ne.
sai abin ne.
Ya ce akwai ma wanda ya saya wannan ɗin a wannan ɗin gulo ya je ya faɗa wajen. Ya ce shi ma wannan aka zo ana nema. Ya ce shi ma wannan, ya ce a lokacin kuma ma ya riga ya yi kuɗi, ce irin kuɗaɗe. Ya ce to duk wanda ya yi, duk wanda ya yi, amma ba ni ban ce muku na yi ba, an gane.
Ai baka faɗi suran ba ma, balle ma mutane su.
Eh, an gane. To shine muna magana da shi ne a munasabar cewa wallahi akwai sirri, a karya ba ne da ake cewa duk abin da kake nema akwai shi, sai dai ilimin ka bai kai ba ko baka samu wanda ya sani ba. Amma sirri ba karya ba ne, sirri ba karya ba ne, sirri ba karya ba ne. To amma wanda misali bai da wata tajriba akan haka, yana zaune kawai zai ce kaya wannan duk shirme ne, ba wani komai. A wallahi da gaske akwai, wallahi da gaske akwai. Duk abin da kake nema yanzu, wata rashin lafiya kake fama da ita ko wata cuta, akwai abin da aka rubuta, wallahi sai ka ji relief, sai ka ji sauƙi. Da Allah ya ce Qur'ani waraka ne, waraka ne. Da Allah ya ce albarka ne, albarka ne. Da Allah ya ce haske ne, haske ne. Da Allah ya ce bishara ne, bishara ne. Da Allah ya ce ɗaukaka ne. Wallahi duk wannan zancen haka yake, sai dai in baka sani ba. Amma lalle da gaske akwai. To yanzu shi wannan ka zo ka ce masa babu wani sirri ya yadda ko ya saurare ka ba, ya san kawai shiriri tarka kake ba. Sai dai in baka yi imani ba kuma da abin, ta wannan kuma shi layinsa daban. Amma in dai ka yi imanin kuma ka samu wanda ya san sirrin ya sanar da kai, da gaske akwai sirrurruka, akwai sirrurruka waɗanda suke na arziki. Haka kuma matsiyata su ma suna da abubuwan da suke nema a ciki su samu. Tunda kamar yadda na gaya muku, ni wannan ina almajiri, wannan da ido na na gani, kuma aka jarraba a gabana na gani. Aya ce a cikin Suratul Tauba, ba ma duka aya ba, gefen aya ne ko yanki ne na aya, wallahi a Suratul Tauba. Wallahi wannan ni nan ɗin nan na yi ta jarrabawa, an yi ta yi a gabana, ni da kaina kuma na jarraba. Wallahi, wallahi, wallahi gutsiran aya ne. Idan aka samu mace haihuwar fari wacce bata taɓa haihuwa ba, haihuwarta ta farko, aka yi amfani da ruwan mamanta aka rubuta wannan gefen ayar a jikin takarda aka baka, na rantse da Allah, da igwa da duk bindigar duniya in aka sai ka, wallahi ba za ta tashi ba, wallahi summa tallahi. A sheke ne akwai lakani, ba karya ba ne. Sai dai ka ce a wannan akwai wani abu na kauce hanya ko wannan baka yarda da shi ba. Wallahi wannan ayadun bunu a nan muka samu wannan lakanin lokacin muna almajiranci. Wallahi summa tallahi an jarraba ba adadi. Ko kaza ce ko akuya, in dai aka rataya mata, na rantse da Allah duk maharban duniya in aka tara su suna harbi, wallahi ba ta tashi ba. Kuma da an kauce gefe daren daren da an yi haka, wallahi a yi duniya wallahi ba zai tashi ba. A shi kenan da gaske akwai lakani. Kai ne ka tsaya iya inda ilimin ka yake, baka sani ba tsaya kawai baka sani ba, amma kar ka yaudari kanka ka ce babu. Akwai da gaske wallahi. Wannan ni abin da na gani nake da yaƙini nake fara, banda kuma wanda ban sani ba. Kudar da take akwai irin ayoyin da aka rubuta, ai Malam Gumi ma a tafsirinsa ya kawo. Wallahi in dai aka rubuta ta sha, ita aihu, sai an rabu lafiya da izinin Allah. Sirrika akwai su, idan ilimin ka bai kai ba shikenan. Allah ya sa mu dace.
Amin. Yau balaka ne sai daga ciki.
Lakani kuɗi ne kawai lakani.
Yau da aka samu.
Wallahi malamin jari a wajen sa lakani, lakanin kuɗi kuma ai ba na baku ba, wannan lakanin da na baku ai ba na wasa ba.
Waya kawai za a yi ta bayo.
Wallahi da ganin da na baku, wallahi da gaske ne, in dai za a yi an samu kuɗi. Har yau ba ban yi, har yau in nayi sai na samu kuɗi. Shi yasa ma idan ban da kuɗi, to in Allah da zan yi dogon zama bayan asuba ne ta ji anan ba na baku lakanin hasbunallahu sayutina Allah min fadlihi. Wannan lakanin kuna ga kamar wasa ne, wallahi ba lakanin wasa bane wallahi. A to ka gani, akwai wani mai haɗu da shi yana ta dariya, ya ce wai shi ya ga wannan bidiyon, dama yana Allah Allah mu haɗu da shi, mu haɗu da har tsugunawa yake dan dariya a kan ce wai shi wai yanda na faɗi abin ne kawai yake bashi dariya. Na ce to me baka dariya? Ya ce wai ka ce wai in ka gama yi ka rufe wayoyinka ka kwanta bacci, wai in ka tashi kawai sai ka ga wai kuɗaɗe. Na ce wallahi da na gaya maka ɗin wallahi haka ne, kai ka je ka jarraba. Amma shi kaga wannan dariya da yake yana tsugunawa ya nuna abin bai kama hankalinsa ba. Dama ai ba wai zaune gari banza ba, ai wanda yake da abin yi ake faɗa. Kai yanzu misali baka da kowace irin sana'a, to ka kai ko baka da sana'a ai akwai falala, sai wani dalili ya wani dalili. Balle yanzu irin zamanin cike-ciken nan, ko ba ka yanzu samari kullum a cikin cike-cike, wani cike-ciken ma kai ka manta kai kawai an cika.